Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masoya, ina muku fata alkhairi. Barkan mu da dare, da fatan dukkanin mu dare lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa masoya, abinda nake so in sanar da kawo mu zamna Libya. Wallahi alkhairi yana tattare tare da Niger. Da gida da daji, ɗan Niger shi tare da alkhairi. Duk yadda an kaso a kumtata ma ɗan Niger, to sai Allah ya bashi mafita. Ku duba ku gani kamun da aka yi a Masarata da nan cikin Tarablus, 'yan kame-kamen da aka yi na kwana biyun nan. Kai tsaye Allah ya ba gwamnatin riƙon ƙwarya na garin nan bakin magana akan ɗan Nijar. Abu na farko kuma, abinda nake godiya ga Allah subhanahu wataala, duk inda ɗan Nijar yake, wallahi la'adim, eh, an kace wani ɗan Nijar ne, to sai ka sami ana mai kyakkyawan zato. Alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka mana wannan matsayi. Gwamnatin riƙon ƙwarya da kanshi ya fito ya ce ɗan Nijar, 'yan Nijar kenan da ake gani musulmi ne ciki gaba da bayansu. A ga sallah, ga zuwa masallaci, in kana mu ɗan Nijar magana bai iya kallon fuskar mai gidan shi. Alhamdulillah hamdan kasiran. Wannan baiwar Allah subhanahu wataala ya muna, ai sai mu Allah subhanahu wataala godiya. Sa'annan mayyan su kuma suka fito suka yi magana akan 'yan Nijar. Ɗan Nijar ya tsaya matsayin da Allah subhanahu wataala ya aje shi. Allah mun gode maka da kai mana wannan matsayi. Sa'annan kuma gashi Allah ya kawo mana shugabanni masu ƙoƙarin su ceto mu. Allah kuma ya kama musu. Kuma sarkin mu Abdulaziz, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya yi maka jagora, Allah ya ruha maka asiri, Allah ya shiga cikin al'amuranka, Allah ya kare gabanka, Allah ya kare bayanka. Albarkacin Annabi da Alkur'ani, albarkacin wannan watan Ramadan, muna maka fata alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Abdulaziz. Shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani, Ubangiji Allah ya maka gata, Allah ya tsare mana kai gaba da baya. Majalisar mu ta ceton ƙasa gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya kare mana ita, Allah ya kare mu ɗan Nijar na gida da na daji, gaba da bayan ɗan Nijar, Ubangiji Allah ka yi mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na barku lafiya.
Assalamu alaikum le peuple de l'AES. Mutane na AES za ta lalace a Najeriya. Domin chef d'état-major na Najeriya Christopher Musa na kiran ku 'yan Najeriya da 'yan Afirka a sa musu hannu. Sun ka ce wallahi wallahi in ba a maido Nijar da Mali da Burkina cikin yawo, wallahi Najeriya za ta barbadewa gaba dai. Najeriya za ta lalacewa. Ba ni na gai ba, da azani na zaka basa panel ina gai. Gashi nan rubuce, ku tahi bisa TikTok, abin gani ce TikTok, bisa Facebook, bisa YouTube, bisa X, duka labari na can. Suna kuka sun kaci dan Allah dan Annabi a yi duk wanda za a yi a maido musu Niger da Mali da Burkina cikin CEDEAO. In ba a maido waɗanga kasa uku cikin CEDEAO, babu Najeriya. Najeriya babu ta ne, babu ta ne. Za ta lalace. Sun ka ce har Uganda ko abin ga Burundi ma za ta dara Nigeria. Ba ni nice ba, chef d'état-major kin Najeriya ya gai. Ya ce Najeriya ta rikici wajen tattalin arziki, wajen security, wajen komi da komi ya yi ta barbadewa a Najeriya. Ya ce babu abin da yi musu saura. Ya ce wallahi an kai shekara guda ma ba a maido Nijar da Mali da Burkina cikin CEDEAO, ya ce babu Najeriya. Don a tausaya musu a koma ko kakana me kun ka ce? Ina jiran ku a comment, kowa shi ba da ra'ayin shi. A tausaya ma 'yan Najeriya a koma cikin CEDEAO ko shi kenan ne ba mu kara koma. Paske sun ka ce in ba mu koma su babu su. In dai Nijar da Burkina da Mali ba su koma CEDEAO ba, sun ka ce babu Najeriya, babu tattalin arzikin Najeriya. Suna kiran ku saboda Allah ku dawo. Assalamu alaikum.